Za mu shirya gagarumar walimar sada zumunci a ranar Sallah. Sabon saƙo daga ƙungiyar Matan Kannywood.
Asali asali.
A halin yanzu dai mata 'yan fim suna nan suna shirin yin wata gagarumar walimar cin abinci da ƙaramar sallah don su sada zumunci a tsakaninsu.
Ewa a zaman mu da juna.
Kusan dai za mu iya cewa wannan ne karo na farko da matan Kannywood za su yi irin wannan babban yunƙuri na sada zumunci a tsakaninsu.
Farin ciki sanadin alkhairi.
Kuma za a gudanar da wannan gagarumar walima ne a ƙarƙashin ƙungiyar matan Kannywood ta Najeriya, wato Kannywood Women Association of Nigeria, K1.
Sanadin alkhairi da ayyuka na gari.
Waɗannan bayanai sun fito ne daga bakin shugabar ƙungiyar K1, Hajiya Hauwa A. Bello, wadda aka fi sani da Hauwa Edita, yayin da take tattaunawa da shafin mujallar fim.
Ka na gari. Mun haɗe kai.
A tattaunawar, Hauwa Edita ta fara ne da miƙa godiya da son barka ga mutanen da suka taimaka wa ƙungiyar a cikin wannan wata na Ramadan, sannan sai ta fara jawabi kamar haka.
Ni zama na amana.
Duk da gudunmuwar da wasu daga cikin al'umma suka ba wa wannan ƙungiya a wannan wata na Ramadan, wanda suka haɗa da Ismail na Abba Afa Kalla, shugaban ƙungiyar tace fina-finai ta jihar Kano, wanda ya ba da buhun shinkafa wanda akalla mutane 10 suka amfana da ita, da Abdul Ahmad, shi ma ya ba da shinkafar da mutane 10 za su amfana, wanda daga baya ya ƙara ba mu wani tallafin domin a taimaka waɗanda ke da buƙata. Cewar Hauwa Edita.
Mai gida abin fahari na, ka yi min adalci.
Sai kuma Hauwa ta ƙara da cewa, ita ma ɗaya daga cikin matan ƙungiyar Mai Jidda Bello Ado Bayero ɗan Mazari ta ba da gudunmuwar kuɗi ₦50,000, wanda kuma muka ba wa mata 2,500 su 20. Duk da haka a cikin wannan ƙungiya muna da buƙata da ya kamata a tallafawa da yawa. To sai dai duk da cewar wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar suna jagorantar wasu ƙungiyoyin ba da tallafin, amma hakan bai sa sun taimaka wa wannan ƙungiya da azumi ba, duk da cewar suna samu sosai, amma wasu waɗanda ba 'ya'yan cikinta ba ma suna yunƙurin bayarwa domin a taimakawa masu buƙata da ke cikinmu. Da take bayani akan ɗaya daga cikin maƙasudan kafa ƙungiyar ta K1, Hauwa ta ce, manufar wannan ƙungiya shine taimakawa 'yan ƙungiya har ta kai cewa yau waɗansu su ƙaru, gobe waɗansu su ƙaru.
Komai lokaci ne duniya gida.
To a bisa haka muka ƙudiri niyyar shirya wani gagarumin taro, ko in ce walimar sallah na farko tun bayan kafa ƙungiyar, wanda za a gudanar da wannan walima ƙarƙashin jagorancin sakatariyar tsare-tsare ta wannan ƙungiya, Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a, wanda muke so mu yi bikin sallah namu na mata zalla. Cewar Hauwa Edita. Domin mu jagoranci wani abu da ba a taɓa yi ba a masana'antar Kannywood, ta hanyar kiran mata da masu aure da marasa aure, da waɗanda ake yi da su da waɗanda suka shuɗe, domin ƙungiyar nan ta wakilci kowace mata da ta taɓa yin wani abu a masana'antar.
Kiwo aka baka daga
Kuma hakan na zuwa ne sakamakon irin daɗewar da aka yi ba a haɗu ba a gaisa da juna a yi zumunci, shi ya sa muka ga dacewar haɗa wannan walima. In ji Hauwa Edita. Shugabar ƙungiyar ta ƙara da cewa ƙungiyar ba wai iya ta sanannun mata ba ce, a'a, ta shafi kowa da kowa in dai mace ce kuma tana cikin wannan masana'anta.
Yau gani gabanki ni alkawari zan daina.
Za a gudanar da wannan walima dai a ranar Lahadi 16 ga watan Mayu shekara ta 2021 da ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 8 na dare a ɗakin taro na otal ɗin Ni'ima da ke Kano a ƙaramar hukumar Nasarawa. K1 da ƙungiya ce da ta samu rajista a cikin shekara ta 2019 kuma ta haɗa kafatanin matan da ke Kannywood, ciki har da masu ɗaukar nauyin shirya fina-finai kimanin mata 20.
Zan so na kasance matarka zuwa
To a nan kuma sai dai mu ce Allah ya taimaka ya kuma ƙara danƙon zumunci, amin. Shafin mujallar Fim Hausa su ne suka tabbatar mana da wannan labari.
Abin da muke so.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.
Gari ya ku zo ahalina, yau da ku nake fahari.